Kai, haba Alhaji, yadda abubuwan nan suka gyaru suka yi kyau, kai yanzu baka ga abin yadda abin sha'awa ba?
Gashi kana kallo.
Eh.
Duba.
Wallahi na gani.
Salamu alaikum. Ndawa tundo.
Kile wasu ne.
Sannun ku fa.
Yau wasannu dai.
Da Allah Alhaji, ni dan gudun hijira ne. Da Allah ina so a taimaka mini da gurin kwana da abin da zan ci. Saboda ba abin da ake yi mana a wurin a Maiduguri.
Ƙarya ne wannan zancen naka. Domin mun ji kuma mun gani. Abu ya gama baza duniya kaf. Kuma baka sani ba, mai girma Profesa Babagana Umara Zulum duk yanda zai yi ya yi don ya kare mutuncin ku 'yan gudun hijira.
Ba ma wannan ba, mai girma Farfesa Babagana Umara Zulum yana mai da 'yan gudun hijira garinsu har gidajensu, kai wanda ba su da gidan ma ana gina musu gida. Ya sa an gina makarantu na zamani da kayan aiki tare da ƙwararrun malamai. Kai bayan koyar da karatu, a fannin lafiya fa an ɗauki zaƙaƙuran manya-manya da za su kula da lafiyar al'umma. Ga magunguna masu kyau da daraja, duk dan ku aka tana da 'yan gudun hijira. Likitoci suna kula da su, abinci mai rai da lafiya ake ba su kowannensu. Su kuwa masu buƙata ta musamman, mai girma gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum ya tallafa musu da jari, ba don komai ba domin kar su zo suna roƙo akan titi ko tumasanci. Mai girma gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum daidai da 'yan fansho bai basu a baya ba, domin ni akwai ɗan uwana na ciki da muke uwa ɗaya uba ɗaya, a Bulunkutu yake. Da ya zo ya ƙwanƙwasa min gida sai gashi da mota. Ina fitowa bai fara da komai ba sai ku ce min Allah isaka wa da mai girma gwamna da alkhairi, ya yi mana komai mu 'yan fansho a wannan jiha tamu ta Borno.
Kuma a ɓangaren tsaro, mai girma gwamnan Zulum ya miƙe babu dare babu rana, kullum ya jajirce ganin an samu kwanciyar hankali tsakanin talakawa da dukiyoyinsu.
Gaskiya ne.
Wannan al'amari kowa ya sani, amma abin mamaki kun bazamo cikin gari kuna zub da mutuncinku, kuna cin mutuncin gwamna Zulum, kuna watsa mana daraja tamu ta bare-bare. Wannan haramun ne abin da kuke yi, ku daina.
Dama gaskiya ƙarya nake yi. Wallahi ni ba ɗan gudun hijira ba ne, ɗan garin nan ne. Wannan salo ne kurum na bara. Amma tun da kuka yi min wannan bayani na fahimta, in Allah da kuma ba za a ƙara yin wannan abun ba insha Allah.
Ta je ka.